Sani an samu kai a yanayin annoba. Wannan annoba ta zo kuma a yanayin lokacin azumi. So wannan ne yasa aka shiga matsanancin hali, because daga cikin abubuwan da abin da aka buƙata a yi na a karya wannan annoba, sai an zauna a gida, ga kuma watan azumi. Sai aka sami rashin sa'a, wasu bayan Allah suna kamar hoarding ake cewa da Turance, kamar ana ɓoye kayan abinci. Wannan kayan abincin ya sa yau buhun siga a Kano ana sai da shi maimakon 14,000 kafin a yi lockdown, yana kaiwa har 25,000. So wannan ne yasa gwamnati ta yi magana da masu kera waɗannan, masu sarrafa waɗannan kayan, suka samar da su, suka ce su ba su ƙara kuɗi ba. Sannan gwamnati ta ɗauki mataki na cewar kada wani, tunda dama dokar ta hana a yi hoarding, gwamnati ta ɗauki mataki na cewar kada wanda ya yi hoarding, kuma wanda ya hoarding laifi ne, za kuma a ɗauki mataki na karɓa kayan, kuma a yi a tabbatar da an ba wa talakawa. So wannan aikin muka fara, mun faɗa tun kafin yau cewa za mu yi wannan aikin, kuma yau da Allah da ikonsa mun yi flagging off. Zuwa na nan gurin, ba ni ne nake aikin nan ba, 'yan sanda ne suke yin aikin su, kuma suna nan suna ci gaba da yin ayyukan su wanda doka ta tanada. Amma mun zo nan ne mu nuna wa duniya cewa mun fara wannan aikin daga wannan hukumar, kuma wannan aikin zai karaɗa faɗin jihar Kano. Wannan ne guri na farko da muka fara zuwa, kuma kina ganin farkon zuwa da muka fara yi saboda labarai da aka rinka bamu, kamar intelligence kenan da aka rinka bamu, kuma akalla labaran kwalliya tana biyan kuɗin sabulu. So muna sa ran abubuwan da za su dawo, abubuwan da za mu samu daga ragowar guraren da za mu je, kuma wannan zai determine. So amma dai shine yanzu daga abin da muka fara yanzu mun samu hujja, abin da ake cewa evidence, kuma wannan shine za mu iya zuwa mu gabatar da gaban kotu, mu tabbatar da cewa kuma an yi abin da ya kamata bisa tanajin wannan doka.
Mun gode.
Na.